الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Ya'yayen wannan Allah da suke wannan ɗaki na Allah, manya-manyan shehananmu da mukaddamai da dakatira da halifofi da muridan Shehu, ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da aka ba da umarni cewa a yi magana, in suka ba da umarni ɗauka ake yi, sai a yi ka nemi taimakon Allah ka ɗauki umarnin, za ka sauka lafiya. In ba haka ba, nan ba wurin magana na ba ne, saboda malamai na kewaye a nan, sannan kuma da jikokin manzon Allah da kuma halifofi. Ni zai fi dacewa ne in saurara saboda in tafi gida da kumisa na karatu da hikimomi. Zan ɗora ne kawai kan maganar malam. Kowa yana son zama na Shehu, kamar da kuka san kowa na son abu mai kyau, amma wallahi zama na Shehu sai ka yi aikin Shehu, sai ka yi kama da Shehu cikin hali, sai ka yi kama da Shehu cikin suluki, sai ka yi kama da Shehu cikin magana, sai ka yi kama da Shehu cikin tafiya, sai ka yi kama da Shehu cikin zama, sai ka yi kama da Shehu cikin haka kawai. Dan wani abu da suke cewa jazba, kai ta ihu, "Inyas, Inyas, Inyas, Inyas." Aikin ka na yamma, aikin Inyas na gabas, ba ku haɗu ba. Sai da ba ku haɗu ba, ba za ku haɗu ba. Bari buga maka misalai guda biyu ko uku sai in sallame ka. Ranar bitina wa laysa lana huruja la wala laysa lahum wuluja. Su kenan a Kano. Mun kwana zaune, su waɗanda ke waje suna so su shigo ciki, sun kasa shigowa, mu ma daga ciki muna so mu fita, mun kasa fita. Ana cikin haka ne, kamar karatun nan, ana cikin haka sai ya ce, "Aina Atiku? Aina Abubakar Atiku?" Sai aka tashi, aka tashi, a leƙa nan, a leƙa can, a leƙa duk ɗakin, duk falon, duk farfajiyar gidan, babu Sayyidi Abubakar Atiku. Bai nan, wasu na kiran shi, bai nan. Aka bi nan, aka shiga ta nan, aka bi nan, aka shiga ta nan. Daga can sai aka same shi tsugune dunkune jingine da itaciyar addu'a, ya yi shiru. Ka san ba dan Shehu Ibrahim ba, Shehu Abubakar Atiku ba gausi ne ba. Ba dan Shehu Ibrahim ba, Shehu Abubakar Atiku ba gausi ne ba. To gausin zamani ya sauka, ga wani gausi can jingine da itaciya ya yi shiru. Karatun da baka gane ba a nan shine matsayinsa da ma'arifarsa da karatunsa da yadda ya gane Shehu Ibrahim. Kai a zatonka za ka same shi a sahun gaba ne, sharara ina share zufa, ya yi bake bake. Ba haka karatun yake ba. Ba haka karatun yake ba. A can raɓe. A haka ɗin ne aka je aka ce masa, "Maulana, Maulana, Shehu, Shehu na kira, Shehu na kira." Da jin Shehu na kira, abu biyu ya yi manya-manya, sai cire hularsa don gausi na kira shi. Sai sauka daga kan takalmansa. Billahi lazi, in kana zaton wasa mutanen da suke yi, Canza tunaninka daga yau, wallahi tafiya ba ta wasa ba ne.
In kai wasa za su tafi abunsu su bakka. Ba wurin wasa, la tadu minna la wa la nahnu min daɗi. Ba mu wasa kuma ba wasa tare da mu. Aka ta buɗe hanya, aka ta buɗe hanya, aka ta buɗe hanya, da ƙyar aka shigo da shi da ƙyar. Ya zo gaban Shehu ya faɗi ya gaisuwa,
sai ya ce masa, a anta Abubakar Atiku? Wataƙila da ne ko kai? Sai ya ce masa, na'am, ana Abubakar Atiku al-Kashinawi al-Kanawi al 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 al.
Kai ne Abubakar Atiku?
Sai ya ce, ya Maulana. Ka gane karatu?
Ba haka ba, ba haka ba ne. Da ka bugi ƙirjinka Allah zai kada kai.
Baka ce ba mu yi wahalan gaya maka ba.
Da ka ce ni ne, sai Allah ce ba kai ba ne. Da ka taso fa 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 fa, sai Allah ce ba kai ba ne. In kana so ka samu recognition a fadan Allah da fadan manzon Allah, sai ka yarda kai ba kai ba ne, kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne.
Kuma ka biyo ta nan ba, ba za su ɗauke ka ba. Ba hayaniya ba ne, ba karauniya ba ne.
Sannan ba jazban ba kai da ba kai, ba jazban ƙarya ba ne.
Jazba. Jazba.
Kai ne Abubakar Atiku? Ce ya Maulana.
Zai da amsa ne. Sai ya tsaya nan. Sai gausi ya fasa kwan. Arsalani ilayka Rasulullah. Wannan kalmar khairun min ad-dunya. Wannan kalmar khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Manzo Allah ya aiko ni, ya ce idan na zo Kano in isar da gaisuwar sa zuwa gare ka, sannan a gaya maka yana ganin saƙonka.
Manyan Allah suka yi tabin kalmar nan. Fitinannu cikin san Allah suka yi tabin kalmar nan. Ina ganin saƙonka. Sai bayan shekara 10 suka gano saƙon.
Sai bayan shekara 10 suka gano saƙon. Ashe saƙon ba wani saƙo ba ne mai yawa da ciki kana iyawa in ka ga dama. 50,000 na salatin fatihi ne cikin awa 24.
50,000 na salatin fatihi cikin awa 24. Kai ka fi ni sanin salatin fatihi na kuke kullum. Kai ka fi ni sani.
In aka yi sa'a, salatin fatinka yana tsakanin lazimi
da wazifa. Idan kai kamarin nan shi kenan ka gama da kowa da kowa, ka ajiye karatun gausi.
Domin shi gausi cewa ya in muridi kake, Annabi Muhammadu yana jiran salatin fati 3,000 kullum. In muridi kake, ina jiran salatin fati nawa? Nawa?
Kuna zaman tahiya ne?
In muridi kake, Annabi Muhammadu, in ji gausi, yana jiran ka aiko salatin fati 3,000. In muƙaddami kake, gausi ya ce manzon Allah ina jiran salatul fatihi daga wurinka yaumiyan
6,000. Idan Shehu kake, إنما الشيخ كالسماء مقاما يحسب المرء أفقها منتهاها فيراها محدودة بحدود حتى إذا أتاها وتاها. In Shehu kake, salatul fatihin ka da annabi ke jira, in ji gausi, 12,000. 12,000.
Dala, dubi ka kwance wandon ka sake ɗaukawa. Ka kwance wandon ka sake, muna nan muna ta tweeting.
Dattijo
wanda gausi ya ce in kai shekara 40, ka yi kawai Allah magana da Hausan garinku.
Ya Rabbi, na gode, na kai 40 na shekaru na yau, saboda manzon ka na cewa Au na kai shekaru 40 yau na rayuwata. Allah, na gode kyautar da kai mini. Shauran abin da ya rage na shekara 20 na rayuwa na, na baka. Haka ake so ka gaya wa Allah. Wannan magana na ɗan shekara 40 ne, sai ka zo ka bi hanya. Amma unfortunately, za ka zama ɗan shekara 45, 55, 60 yana Twittering, yana Twittering, yana WhatsApp, yana tactic da TikTok, yana Facebook, yana ɓata lokaci tsakanin ƙarfe da roba, tsakanin ƙarfe da roba. Shehu Ibrahim na Kaulaha ya ce ba a ƙirga ka cikin mazaje sai ka fara ganin Annabi da rana. Ba da rana kana bacci ba, ka kan ɓata mun karatu. Kuru-kuru, garo-garo.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
In baka kai ajin ka ga Annabi kuru-kuru ba, in maza na magana ba ka ciki, kai mana shiru. Ba ka ciki, kai mana shiru. Hada kullu ba fi ji babanka, ji shehunka, sai da Abubakar Atiku. Manzo Allah ya buɗe wani sirri na shi dan mu gani, dan mu zabura, dan mu biyo hanya. Da ka zama batijjani, abin da ya fi sauƙi shine ka yi zaman ka kan ka zama batijjani. Dan da ka zama batijjani, rigiman batijjani na wuyanka. Kuma ka san wallahi rigiman batijjani bai da sauƙi. Tijjaniyar ma ba sauƙi gare ta ba. Shi yasa ba a so kowa ya zama batijjani, ba a so kowa ya karɓi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani sai ina da foundation na fiqh ɗariƙar. Ba kawai da tashi ka daga bacci kawai sai ka zama batijjani, bai wadatarwa. Sai ka je makaranta, sai zuwan ka makaranta ya zama ka dole. Yadda kake ganin ka ci tuwon sama bita ya zama ka dole. Ba magana a dakta, ka san wani abin da lokaci ni ina nan ina ta ƙoƙarin neman abinci, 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 abinci. Kai doki ne abinci.
Ƙara lafiya.
Shi kenan, ba ka da wani abu sai abinci. Wallahi maza za su tafi su bakka, su tafi su bakka. Alhamdulillah, Allah ya kawo ka yau. Za ka koma gida kana jin murya na, ba za ka zama cikin mazaje ba sai ka fuskanci Annabi kulliyan. Shi sa ka je gausi na cewa ga mume ya ce ya kundumi rayuwarsa da komai nasa ya juye shi cikin girman Annabi Muhammad. Malamai, abin da muke gani mai sauƙi wallahi mai sauƙi kuma ba Iyas, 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 eh, halin Iyas, halin Iyas, ladabi da biyayya, mu'azziman li ahlihi, la siyama al-hasatu. Sai ka sheko za ka yi hannu da shehi, ku yi ta matsawa, kun rantse da Allah sai kun kada shi. Ko ba shi ba ne? Da ce ba shi ba ne? Mun yunkuro za mu yi hannu da shehu, kuma mun rantse da Allah sai mun yi hannun nan da shehu. In mun samu mun yi, in ba mu samu mun yi, mu kada shi. La ilaha illallah. Wannan subul adabi ba san sunansa ba. Subul adab ba san su. Dubi, su suna da sirrin nazari. Ba sai ka taba shi ba, ba sai ka shafa shi ba, ba sai ka yi hannu da shi ba. In yi haka ya ganka, ka samu rabon duniya da
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya, shehu.
In kai ka gan shi, ka samu rabon. Amma ka cire hula, abu ya zama tunani, ka ɓoye hular, ka bangaje wancan, ka bangaje wancan, wai dai sai ka tura mutumin nan hankalin zai kwanta. Wani babi ne wannan? Wani babi ne? Babin rashin hankali ne, ba babin Tijjanawa ba ne. Baba da ƙyar halifa ya iya zuwa nan, gashi muna jin a kayan mu zai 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 kamar kwai da ƙyar. Kuma su waye suka haifar masa da cikas? Mu ne Tijjanawa muka haifar masa da cikas. Abin mamaki, lokacin da maganin da ya fi komai zama magani, mutumin nan ya sha amma bai yi masa magani ba. Ka san batun jane shi zakiru ne dole.
Na ce zakiru ne dole. Zakiru ba mutum ne ba. In ya ga dama yana yin shirunsa kwana 10 ma bai zikirin ba. Kai haka za ka yi shiru ba kwana 10 ka zai lahira? Haka za ka yi shiru? Ka ma isa ka yi shiru kwana 10? In kowa zakiru ne, shashafa kan zikirin ake yi, amma zakiru hakikatan mutum ne. Saboda shi zikirinsa exclusive ne, ba general zikiri ba ne. General zikiri shi ne in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ba ya yi shirunsa. Kai zikirinka in ka ga dama ka yi ne, istighfarinka in ka ga dama ka yi ne, la ilaha illallah in ka ga dama ka yi ne, salatin Annabi Muhammadu ka in ka ga dama ka yi ne, in ka ga dama ka yi. Ina ce dole ne zama wanka mutumin kirki ma dole ne. Daga ƙarshe shehinmu Sheikh Hassan bin ya ce tariqatuna tariqatu dhikri wal fikri wa husnul khuluq. Dariƙar mu dariƙa ce ta zikiri da tunani cikin hadaratu, sannan da kyakkyawan hali. Shi yasa muke gaya wa duniya, Shehana Ibrahim al-Kaulahi radiyallahu ta'ala ya ce mutumin kirki, kowane wali mutumin kirki na iya binsa, mutumin banza ma ina iya binsa. Ya ce ban da ni Ibrahim al-Kaulahi, nafa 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 anni al-ashrar, nafa anni al-ashrar. Nan ne Tijjaniya ta ma abin tsoro. Kowa ka gani inkiyarsa Annabi Muhammadu. Kowa ka gani sai da ya biyo zauren baban Fatima sannan ya iso inda ka gan shi. Dole, in ba haka ba ba zai yiwu ba. Shi ma Shehu yana cewa, ka san akwai wasu hippies masu jin su wata tsiya ce a duniya. Shehu ke magana da su ce, ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kullama fika yadinna. Ayyuhal mu'ridu anna, ya kai mai kau da kai gabarin lamarin mu, ji gausi. Ka san gani yake har ta baya. Ayyuhal mu'ridu anna, ya kai mai kau da kai gabarin lamarin mu. Wayannan mutane suna nan fa. Su kai me ake yau ne? Ai Tijana da Tijana wannan da suke yi da lamarin su. La ilaha illallah. Shi ne Shehu ya ce, a ba shi, bari mu ba shi labari. Ayyuhal mu'ridu anna, ya kai mai kau da kai gabarin mu, inna iradaka minna, kau da kanka ba daga wurinka ba ne, mu ne muka kore ka. Law aradnaka ja'alna kullama fika minna. Da muna so a yi tafiyan nan da kai sai mu tura a ɗauko ka da ƙarfin tsiya.
Saka da alkhairi. Allah ƙara albarka, ya ƙara haskaka zuciya. A cikin jawaban da yi ya kawo maganar Maulan Shehu Atiku. A nan ina so in ƙara jawo hankalin mutane. Maulan Shehu Balarabe na Gusau yana yawan faɗa, ya ce da Allah ya so mutanen Najeriya da alkhairi, sai ya sa Shehu Atiku ya sallama ma Shehu Ibrahim. Ya ce da Shehu Atiku ya ja da Shehu Ibrahim, to da ƙasar nan duka da mun halaka. Saboda Shehu Atiku ya kai matuƙa magaryar tuƙewa a cikin sha'anin Allah. To da arzikin ya fasa dutse, sai Shehu Atiku ya bi Shehu Ibrahim. Saboda haka duk sai kaga komai ya tafi daidai. Sannan ana ta magana masoya Shehu, masoya Shehu, mabiya Shehu. Akwai wata kisa da Dr. Atiku yakan yawan ba da labari, yau bai faɗe ta ba. Wani mutum ne zai tafi Dakar, yana kan hanya sai ga Shehu Ibrahim cikin motar shi daga Kaulaha zai je Dakar. Sai ba Allah nan, dama Shehu ya san shi, shi ma ya san Shehu, sai ta mota. Sai Shehu ya tsaya, ya ce ga inda za, sai Shehu ya ɗauke shi a motar shi. Bayan an kai shi inda za a aje shi, ya sauka za su rabu da Shehu Ibrahim, sai ya ce ma Shehu Ibrahim, ina son ko lahira yadda ka rage min hanyar nan ka kawo ni inda nika so, to lahira ma kai min haka. Shehu ya ce, to na yi ma alkawalin zan yi ma haka, amma da sharaɗin Ka zama kan hanya. Yanzu ma ina baka kan hanya, ina ganin ka. Sharaɗin in ɗauke ka in kai ka aljanna, in iske ka kana kan layi, kana bisa hanya. To mai son Shehu ya tserar da shi, to ya tsaya kan hanyar Shehu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kenan hanyar Shehu Ibrahim. Shi ne sai yake cewa wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qalana haji asira hawaji. Sai duk kowa inda an yi ka a zamanin Shehu mai arziki kake, sai in dai ka kibin tafarkin Shehu Ibrahim. Shi kuma wannan wani tafarkin Shehu Ibrahim, tafarkin manzon Allah. Idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu khitamuhu misik, Maulana Sheikh Mansur Kaduna, Sheikh Ibrahim Mansur, shi zai cika mana jawabi, sannan sai a yi kiran sallah insha Allah. Akramakumullah, tafaddal.